Wa akhraja Abdu bin Humaydin an Rabi bin Anas inna anzalnahu fi lailatul qadri qala anzalallahu alquran jumlatan fi lailatul qadri kullahu lailatul qadri khairun min alfi shahrin yaqulu khairun min amali alfi shahrin. Anas yake cewa haƙiƙa an saukar da alƙur'ani ne a daren Lailatul Qadr. An saukar da alƙur'ani a daren Lailatul Qadr ne. Sai Anas yake cewa ma'ana an saukar da alƙur'ani ne gaba ɗayansa a cikin daren Lailatul Qadr duka aka saukar da shi. Saboda haka shi yasa wannan daren shi yasa ya fi ma'ana wata 1000. Shi kwana ɗaya, duk kwana ɗaya a cikin wata akwai kwana 30. To amma shi Lailatul Qadarin kwana ɗaya ne. To amma sai aka cewa ɗayan na kowane ɗaya da yake da wata, ma'ana kwana ɗaya daidai yake da wata, shi da aka ce alfi shahar wata 1000, duk kwana ɗaya yana daidai da wata 100 kenan. To shine har wata 1000. To shine kan ce sai ce shi Lailatul Qadari wannan dare mai girman daraja a wajen Allah, wanda ake zubar da rahama, wanda ba wanda san iyakar sai Allah, khairun min alfi shahr, ta fi wata 1000 a wajen Allah. Sannan mu kuma rahamomin da ake sauka ba za mu iya gane su ba sai rana ta shi mu je wajen Allah, ma'ana mu ga wasu bayan Allah waɗanda aka yanta a ciki, ma'ana su ga irin abubuwan da Allah zai ba su saboda na girman daren. Sai Anas yake cewa domin aiki ɗaya ya fi, ma'ana kai aiki ɗaya ya fi kai aiki, ma'ana kai wata 1000 kana aiki. Idan kai sallah raka'a biyu a wannan dan ka kuma kwanta, to wannan ya fi kai wata 1000 kana raka'a biyu. Idan ka ba da sadaka a wannan daren loma ɗaya, ya fi kai wata 1000 kana ba da duk, ma'ana duk kyauta da ka ba da loma 1000 sau 1000, to wani ya fi wannan. Idan ma'ana kai wani aiki na alheri, shi ma haka za ninka maka, bai da iyaka, duk abin da kai da ninki ne kamar 1000 shi wannan abin din wata. Ma'ana ita wannan rana ta Lailatul Qadr tana daidai da wannan watannin. Wa kharaja Abdurrazzaqi wal Faryabi wa Abd bin Humayd wa ban Jarir wa Muhammad bin Nasr wa ban al-Munziri wa ban Abi Hatim wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman an Mujahid inna anzalnahu fi Lailatul Qadr qala lailatul hukmi. Shi yake cewa Mujahid yake cewa faɗin Allah da yake cewa haƙiƙa mun saukar da alƙur'ani a cikin Lailatul Qadr, sai ce wannan daren mana dare ne na hukunci wanda Allah yake hukunce hukunce, mana yake yin abubuwa a wannan daren. Mana duk wasu abubuwa da za a shekarar a wannan daren za a hukunta su, za a kakkasa shi. Yasa mala'iku wasu suka yi gabashin duniya, wasu yammaci, wasu kudu, wasu tsaya. To sai a wannan daren ne ake aikawa abubuwan da a gabashin duniya, sai a ba waɗannan mala'ika ba da umarni a kai mala'iku can su rubuta, wanda suke yammacin duniya su ma a kai musu ma'ana littafin su rubuta, wanda suke duka ko ina mala'ika Jibril yana nan a tsakiya wajen inda Ka'aba take taraba abubuwa. Wa kharaja Abdu bin Humaydin an Anas qala al-amalu fi lailatul qadri wa sadaqati was salati waz zakati afdalu min alf shahr. Ana ce aiki ko mun kankanta shi a cikin lailatul qadri ka aikata, ko da sadaka ce ta fi kai wata 1000 kana yi, haka ko da sallah ce ta fi kai wata 1000 kana yi. To da zai yi a ce kana da kuɗi ka kintaci wannan daren ka fitar da zakka, to ya fi kai wata 1000 kana fitar da zakka. Saboda ya fi kai aiki wata 1000 saboda girman daren. Wa anzala alqur'ana jumlatan min lawhil mahfuz ila as-sama'i dunya thumma kana Jibril alayhi salam yanzilu bihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi 23 sanatan. To shi da ke cewa haƙiƙa an sauka da alƙur'ani gaba ɗayansa ne daga Lauhul Mahfuz, domin Allah na faɗa cikin alƙur'ani cewa bal huwa qur'anun majid fi lawhil mahfuz. Wannan alƙur'ani mai girma ne a jikin Lauhul Mahfuz. Malamai suka ce an san dai allo za a rubuta kamar allo irin na da ake karatu a tsangawi, ma'ana sadara sadara ake yi. Idan littafi da sadara sadara ake yi, to saboda an ce Qur'ani gaba ɗaya yawan sa sadara ɗaya ne. To saboda haka A cikin Lauhul Mahfuz, saboda girman Alqur'ani, mala'iku sun kewaye Lauhul Mahfuz suna ta tasbih, suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala, saboda girmama Alqur'ani da yake cikin Lauhul Mahfuz sun kewaye suna ta tasbih mala'iku. To sai zama sai Allah ta'ala ya umarci mala'ika Jibrilu ya dinga saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana saukar da Alqur'ani sai da aka shekara 23 ana saukar da Alqur'ani. To shine zama amma gaba ɗaya aka saukar da shi zuwa wajen saukar da shi da aka dinga ɗaya bayan ɗaya. Yace ma'ana inna anzalnahu fi fadliha wa autaril asharil akhir min Ramadan wala allaha sabi'ati minha wadda ila ikfa'iha an yuhyi man yuriduha layalin kasiratin wa tasmiyatiha bizalika li sharafiha aw li taqdir al umur fiha lima ruwa annabi sallallahu alaihi wasallam zakara isra'ila labisa silaha wa gaza fi sabilillahi alf shahr fata'ajjaba al mu'minuna wa taqasarat ilaihim a'maluhum fa'udu lailatal hiya khairun min muddati zalikal gazi. To shine ya zama sai ke cewa haƙiƙa an saukar da Alƙur'ani ne, ma'ana sau da girman Alƙur'ani kuma sau da girman daren. Amma sai zama shi daren yana kasancewa ne a wutiri ne, amma na goman ƙarshe ta Ramadan. A goman ƙarshe yake kasancewa daren Lailatul Qadari, amma kuma shi wutiri zai zama. To an ce wasu ce ai bakwai ne, ma'ana 27 wata daga cikin wannan daren. Wasu kuma masu bangaro suka ce Allah ta'ala ya ɓoye shi ne don kai mutane sani. Saboda idan aka ce aka saukar da Alƙur'ani kuma aka saukar ta a Lailatul Qadar da Allah ce a 27 ne ga wata, shikenan sai kowa ya tabbaci, kowa ya tabbaci sau tsabar ma'ana sakanka cewa. Amma ranar da ta zo ga kowa, idan akwai wani wanda zai je samu ɗan Nescafe ɗin shi ya sha ko ya samu wani ici ne dan kai bacci, ranar za ga wani kuma ya wuni yana bacci dare saboda a ai yau ne dan Lailatul Qadar. To amma sai Allah ta'ala ya ɓoye hikima ce saboda kullun kai ta yi in goma ƙarshe zo shi za ga ana ta salloli ana waye kullun ai ta kwana kullun. To in dai kullun za a yi to sai an riski daren. Amma sai dai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna dararen yadda suke, misali lokaci kaza lokaci kaza, sahabbai kuma sun nuna. Saboda haka za mu zo wajen yadda daren yake kawai, ma'ana mutum da ya raya duk kwana 10 da in Allah sai ya riski daren. To shine ya zama an ɓoye shi ne saboda mutane su dinga raya wasu daren masu yawa kafin wannan. Sannan shine sai aka kirawo shi saboda girman daren, saboda a wannan ne ake kadda a daren ta kadarin Ubangiji, ma'ana duk abubuwan da zai a wannan shekarar yake umartar mala'iku da shi kaza kaza. Sai aka raba wasu gabashin duniya, wasu yammaci, wasu kudanci, mala'ika Jibril kuma na tsakiyar duniya inda Ka'aba take. Ai ta ba da umarni a ɗauki wasu a ce ku yi can kaza kaza, za ku yi abin da za a yi a gabashin duniya a wannan shekaran, abin da za a yi yammacin duniya a wannan shekaran, duka duk za a rubuta wannan daren gaba ɗaya kan gari waye. Yace an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabbai labari cewa akwai daga cikin mutanen Bani Isra'ila yayi yaƙi saboda Allah, ma'ana yayi yaƙi saboda Allah, ma'ana alfi shaharin, ma'ana wata 1000 yana yaƙi saboda Allah. To shine sai mumunai daga cikin sahabbai suka yi mamaki a ce mutum Allah ya bashi wata 1000 ya shekara, wajen shekara 83 da wajen wata 4. To shine sai mumunai suka yi mamaki, sannan kuma suka cewa ai rayuwarsu ya kaɗan ce, su wani ba a wuce shekara 40, 50, 60 waye duk gashi nan. Sannan kuma rayuwarsu ba ta kai rayuwar waɗanda suka wuce ba masu shekara ɗaruruwa. To amma su gashi sun ma san samu ne Allah ya ba su wannan ƙarfin su yi wannan abu domin samu daraja a wajen Allah. To shine sai ya zama sai aka ba su dare guda ɗaya shi da Lailatul Qadr. To wannan daren ya fi daɗewar da wancan mutum mai wata 1000 yana yaƙi. Mu ranan shi sai da wata 1000 shekara 83 da wata 4. Mu kuma a wannan daren aiki ɗaya za mu yi mu kamo ladan shi, ba sai mun je ana sara-sara ba can da sauransu. Kawai saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girman Alƙur'ani, saboda girman watan Allah dai mana wannan.